الله أكبر، الله أكبر.
Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gan shi kin tsabta, sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsabta, sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne? Sai ku bi ni girki na sarauniya.
Girkin sarauniya.
Girkin sarauniya! Girkin sarauniya! Girkin sarauniya! Lafiya sarauniya Arewa, barkanki da shigowa, barka da shigowa. Lafiya, 'yar sarki, jikan sarki, mijinki ma sarki ne, wa ya ce da ke ba ke ba, ƙaryan maza suke ba su ganki ba ne. Lafiya sarauniya Asama'u, san kira na gaishe ki. Lafiya sarauniya, lafiya, an buga an baki. Lafiya sarauniya, lafiya, lafiya, zauna wanki lafiya, zauna wanki lafiya sarauniya, zauna wanki lafiya, taka wanki lafiya, lafiya sarauniya, lafiya, lafiya, san kira yana gaishe ki, lafiya sarauniya, lafiya. Barkanku da zuwa masu shirye-shirye, barkanku da zuwa masu gabatar da girkin sarauniya. A lafiya, Abbas Sadiq, a lafiya, sarauniya Hani, sarauniya tana maku murna, tana murna da zuwan ku fadan ta yau. A lafiya, ta ce wannan shiri da kuke gabatarwa na girkin sarauniya girki ne mai faɗakarwa. Ta ce dan Allah a ci gaba domin talakawanta suna jin daɗin shirin. Lafiya, lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka muku. Wannan shiri naku da Maltina take ɗaukar nauyi yana da amfani ƙwarai. Shiri ne mai kyau, shiri ne mai daɗi, shiri ne mai ƙayatarwa. A ci gaba da yin shi, mutane suna ƙaruwa. Wannan shiri ne mai daɗi, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, shirin yana da daɗi.
Na gode, Hamza Sarkin Busa. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu, wato Girkin Sarauniya. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Hanna S. Usman, wacce aka fi sani da Hamisu, a cikin wannan ƙayataccen shiri namu, wato Girkin Sarauniya. Shirin Girkin Sarauniya shiri ne ya tanadar muku daɗaɗɗen abinci masu daɗi kamar da namu na gida Najeriya har da ma na ƙasashen ƙetare. Kafin nan dai, ina tare da abokin aikina, wato Abbas Sadiq. Yaya Abbas, gare ka.
Sarauniya Hannatu.
Na'am.
Gaskiya har ga Allah, abin da zan fara faɗa na farko shine wannan sutura taki ta yi min, domin kuwa wannan shine ake kira too much.
Ko?
Bayan haka an matso kyau, domin kuwa makeup ɗin ya kai a ma biya ki.
Na gode. Na gode.
Ni ne mawaƙin nan, jarumi mai shirya fina-finai, mai horar da 'yan wasa, sannan kuma mai bada umarni a cikin fina-finan Hausa, wato Kannywood. Sunana Abbas Sadiq. Kamar yadda Sarauniya Hani ta faɗa, insha Allah tare za mu gabatar da wannan shiri. Kamar yadda aka saba, yau ma a wannan shirin za a amsa tambayoyi, za a yi gasa, za a yi wasanni, wanda daga ƙarshe za a ci kyaututtuka.
Yawwa 'yan kallo, ku dakace mu, bari mu je mu karɓo wannan saƙo. Ku kasance tare da mu.
Girkin sarauniya.
Mu dai jama'a, da fatan kuna tare da mu kamar yadda muke tare da ku. A wannan zaure namu mai farin jini, mai albarka, wato Girkin Sarauniya. Na san mutane da yawa sun san waƙoƙin Auta MG, amma wasu ba su san shi a fuska ba. To yau za mu gabatar da muku da mawaƙinmu, wato Auta MG, kuma sa'an nan za ku ji waƙoƙin shi daga bakin shi. Saboda haka ku zama tare da mu. Tauraro mai tashe, wato Auta MG Boy. Aikin da zaka fara mana a wannan zaure namu shine zaka zaƙulo mana numbers ɗin da za su fafata a cikin wannan zaure namu. Saboda haka gare ku.
Kenan dai in na gane, a nan zan zaɓa.
A nan za ka zaɓa, sai ka kira numbers.
Ok. Lamba ta biyu.
To shi kenan, gashi mun samu namba ta biyu. Sai kuma nambar mu ta gaba.
Oh, akwai wata sauran lamban?
Akwai wata sauran lamba.
Eh, to ina ga yanzu zan cilla can ciki kenan.
Eh mana.
Eh. Shida ne ko tara ne?
Eh, bari mu gani. Namba 9 ne. Lamba ta tara. Sai ka ƙara zaƙulo mana.
Har wa yau kuma.
Ƙwarai kuwa.
Lamba ta bakwai.
Yawwa, namba 7. Lamba na bakwai. Yawwa, an samu namba na bakwai. To sai a ƙara ɗauko mana wani namban kuma.
To wannan yanzu ita ce a bayyane, lamba ta huɗu.
Yawwa, number 4. Stay connect.
Ina gani sai na gama tsince fefofin nan kenan. To ga 6.
To an samu number 6. To mawaƙinmu, tauraron mawaƙa, ya zaƙulo mana numbers ɗin da za su fafata a wannan sashenmu na wasanni. Kafin nan bari mu je mu karɓi wannan saƙo.
Girkin Sarauniya.
Barkanmu da kasancewa da ku a sashenmu na girke-girke tare da shahararren mawaƙin nan, matashin mawaƙin nan, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy, gare ka.
Yawwa, assalamu alaikum jama'a, kuna dai kallo abinda muka ce za mu yi.
Yawwa.
Yanzu ga mu a cikin ɗakin girki kenan, inda za mu fara gabatar muku da abin da ya kawo mu.
Haka ne gaskiya. To Malam Auta, me za mu gabatar ma da 'yan kallo ne?
Yawwa, to yau kunun gyaɗa ne muke so mu shayar da ku, da fatan kun shirya buɗe baki mai kyau, yau za ku sha kunun gyaɗa daga hannun Auta MG Boy.
Gaskiya. To Malam Auta, idan za mu gabatar da kunun gyaɗa, me muke da buƙata farko?
Eh, kamar da farko dai
Ana buƙatar tukunya ne ko?
Nan za ku ga shinkafa, ga madara, ga siga, sannan ga niƙaƙƙiyar gyaɗa a can ko?
Ga kuma lemun Tsamin mu.
Eh, ga sannan ga lemun tsami. Yawwa.
Yawwa.
So kafin mu zo nan duka, zan ce za ki ba mu, za ku kunna mana gas.
A fara kunna gas tukunna.
Yawwa, eh.
Girkin Sarauniya.
Yawwa, kamar yadda kuke gani rigar girki kenan. Na rataya abuna, sannan kuma zan ɗaure ta ta baya. So za mu zuba shi a ciki. Eh, so yayin da za mu ɗauko shinkafa, kuna gani kenan ko?
Dama shinkafar mu an riga an wanke ta.
Dama Tana ready, an wanke ta, zubawa kawai ya rage.
Ruwa kofi ɗaya ya isa kenan.
Eh, ruwa kofi ɗaya ya isa.
To shi kenan.
So yanzu yawwa, kuna gani mun zuba shinkafan mu, so za mu maida ta yanzu, za mu rufe.
Girkin Sarauniya.
Yawwa, kamar yadda kuke gani dai mun sa ruwanmu da shinkafanmu a tukunya, gashi nan mun ba shi lokaci kafin Eh, Zuwa ta nuna.
Yana ta zaɓarɓaka ko? Ko za mu buɗe mu gani?
Za mu iya dubawa ma yanzu mu gani. Eh, da dukkan alamu zai yi sauri saboda gashi nan dai yana ta tausa.
Yana ta zaɓarɓaka. To bari mu ba shi lokaci.
So lokaci Kaɗan ya rage mashi, mu ci gaba daga inda aka tsaya.
Gaskiya ne. To Malam Auta, na ji daɗin kasancewa da kai da mu a cikin wannan zaure namu na Girkin Sarauniya. Muna farin ciki, 'yan kallo ma suna farin ciki ta kasancewa tare da kai.
Bari mu saurari Alhaji Auta domin ganin girkin da zai gabatar mana da shi. Ku kasance tare da mu.
Girkin Sarauniya.
To ga shinkafar mu kuma tana ta dahuwa, ƙila ma ta dahu ko?
Eh, a dukkan alamu da yanda nake gani shinkafan nan ta kai. Eh, za ki iya buɗe mana kin gani.
Me za a kawo kenan yanzu?
So yanzu abin da ya rage mana, za mu ɗauko niƙaƙƙiyar gyaɗa da shinkafa kenan a haɗe.
To, ana buƙatar ludayi ko wani abu dai haka?
Eh. Eh, za a buƙaci cokali ko ludayi wanda za mu kasance muna jujjuya ta da shi.
Eh, to shi kenan. To. Ka in taya ka.
Yawwa.
Yawwa. A juye duka ne?
Duka.
Gaskiya ne.
Yawwa, kenan an sa ruwa, ruwa zai iya yin yawa.
Ɗan tambayar da zan maka shine, a wannan lokaci na azumin watan Ramadani, wani sutura ne ya kamata mata su dinga sakawa domin ƙara kiyayewa da mutuncinsu?
Eh, kuma da wannan dan wannan.
Ko ba haka ba?
So dama duk da aka ce Ramadan, Ramadan Karim, so idan Ramadan ta shigo aka ce mu ninka kyakkyawar alaƙar mu da Ubangijinmu. Na farko namiji zai kasance suturarsa ta zama ta kamala. Sannan mace ita ma za ta kasance ko da yaushe hijabin nan za ta sa wanda zai rufe mata har ƙafafunta. Shiga dai ta mutunci, ta kamala, ta musulmai.
To jama'a abokanai na waɗanda kuke tare da ni 'yan kallo, shin ko kuna jin ƙanshin girkin Auta kuwa? Ah, ah, to, ka fa ji Auta.
Na ji bakin wasu gaba-gaba. Da alamu sun ƙosa da wannan kunun ya sauka.
To ya maganar ƙosai fa, Auta?
Eh, yanzu kamar yadda kuke gani ga albasan mu, ga man gyaɗan mu wanda za mu yi ƙosai kenan.
Ga man gyaɗan mu. To ƙullun mu fa?
Sannan ƙullun mu yana cikin firij a ajiye.
To kayan ɗanɗano fa yana gefe kenan.
Duk duka suna ciki a ajiye.
To jama'a 'yan kallo ku kasance tare da mu.
Wannan sai mun zo kan ƙosai saboda kada mu cike teburin ne wai sai muka yawwa.
Ba lokaci kenan. Gaskiya ne, wannan haka yake Auta.
Girkin Sarauniya.
Marabanmu da dawowa. Har ila yau kuna tare da Sarauniya Hani tare da ni Abbas Sadiq. A cikin shirin nan da Maltina ta ɗauki nauyin kawo muku, wato shirin Girkin Sarauniya. Barkamu da zuwa wannan rukuni. Kamar yadda muka saba, wannan rukuni ne na amsa tambayoyi. Alhaji, za mu fara daga kanka. Ya sunanka?
Sunana Hassan Bakura.
Hassan Bakura. Malam Bakura, Maltina suna da flavor guda nawa ne?
Guda uku.
Maltina a flavor uku suke zuwa. Ku tafa mishi. Ka tsallake rijiya da baya, bari in dawo kan madam. Madam, za ki amsa min wannan tambayan. Flavors ɗin na Maltina da wanne da wanne da wanne ne?
The classic, the vanilla.
A tafa mata. Duk da haka baki tsallake ba. To, za ki iya komawa ki zauna. Don Allah ina so ki yi min spelling ɗin Sarauniya.
Sarauniya.
Ta samu? Tafa mata. Ina so ki gaya min menene sunan mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna? Sakan 30 ɗinki ya wuce, ku tafa mata. Amma ki tsaya, ina so ki gaya mini wane ne ministan Abuja na farko lokacin General Olusegun Obasanjo yana shugaban ƙasar Najeriya? To, saƙon ukunku ya wuce. Jama'a da Allah a tafa musu. Saboda wannan dalili dukan ku biyu za ku koma ku zauna. To, da Allah jama'a a tafa musu. Masu kallo, kamar yadda kuka gani, wa'annan su ne suka tsallake tudun na tsira. Bi ma'ana su ne za mu shiga akwatin amsa tambayoyi da su.
Saboda haka ku biyo mu domin mu ga yaya za ta fafata. Kar ku manta, muna da ku ne a cikin shirin Girkin Sarauniya wanda Maltina ta ɗauki nauyi.
Girkin Sarauniya.
Masha Allah. To ga yanda za a amsa tambayoyin. Akwai tambayoyi a nan guda biyar. Rahab ko Bakura, kuna da daman da za ku ɗauki namba daga 1 zuwa 5. Za mu fara da Rahab.
Lamba ta biyu.
Lamba ta biyu. Shin Abuja jiha ce, ƙaramar hukuma ce, ko kuma a'a birnin tarayya ce?
Birnin tarayya ce.
Ku tafa mata. Rahab, kina da maki 10. To sai kai Bakura, wace namba ka ɗauka a yi maka tambayas?
A ban namba na ɗaya.
To, namba na ɗaya, tambayar ga tanar kaman haka. Menene sunan matar manzan Allah ta farko?
Sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija.
Jama'a ku tafa mishi. Shi ma Bakura yana da maki 10. To a gurguje zan dawo wurin Rahab.
Lamba ta biyar.
Tambaya ta biyar. Tambaya ta biyar tana cewa menene cikakken ma'anan DMN? Me yake nufi? A tafa mata. Bata samu ba, saboda haka tambayar za ta zama maka bonus, Bakura. Menene cikakken ma'anan DMN? Ku tafa mishi. Wannan amsa ba a same ta ba, amma amsar ita ce DMN na nufin Ɗan Hausawa Media Nigeria, wanda su ne suke taimakawa wurin kawo wannan shirin. Kana da daman da za ka ɗauka cikin lamba ta uku ko lamba ta huɗu a tambaye ka.
A ban lamba ta huɗu.
To, lamba ta huɗu aka ce shirin Girkin Sarauniya a wace shekara aka fara ta?
A 2022.
Tafa mishi. Amma bai samu ba. Rahab, za ki taimaka mishi ko za ki samu bonus ɗin biyar ɗin?
A 2021.
Ba 2021 ba ne. Dukanku ba ku samu ba. To jama'a, har yanzu dai ana kunnen doki. Akwai tambaya guda ɗaya wacce ta rage. Saboda haka zan sake komawa wurin Rahab. Rahab, tambaya ta uku.
Something Baraka. I've forgotten.
Eh? A tafa mata. Wannan tambaya ta zama bonus gare ka, Bakura. Wace sura ce ta fi tsawo a cikin Alkur'ani mai girma?
Suratul Baqara.
Suratul Baqara. To a tafa mishi. Bakura ya samu bonus ɗin a maki 5. Bi ma'ana yana da 15, ita kuma Rahab tana da 10. To, wanda a daidai nan muka kawo ƙarshen gasanmu tsakaninsu, don Allah a tafa musu. Wai yaya shi girkin namiji yake a matsayinsa na mawaƙi? Mu ɗan leƙa mu gani mana me yake faruwa, don na ji ƙanshin fa yana tashi sosai sosai.
Girkin Sarauniya.
Kamar yadda kuke gani, ga wuƙa, sannan ga lemun tsami. Eh, za ki buɗe man sabida zan yanka lemun tsamin nan. Zan matsa shi a ciki. Kamar yadda kuke gani, ina matsa lemun tsami na a ciki.
Sai a juya kenan.
Yawwa. Alhamdulillah, kun ga dai yanzu mun gama matse lemun mu kenan.
Eh, lemun tsamin mu kawo.
Ina za mu aje wannan?
Muna da dustbin, ga dustbin ɗin mu nan.
Yawwa.
Yawwa.
Sannan za a mai da wannan wuƙan.
Yawwa, to bari mu kawo shi wurin wanke-wanke.
Sai mu rufe shi kenan ko za a mai da shuga?
Yanzu still akwai madara, akwai siga da ya mana saura mu sa.
Eh, to yanzu shugan za mu fara sa ko kuma madaran za mu fara?
A'a, madara za mu fara sawa.
To ba damuwa, a kawo madara Alhaji Auta. To madalla, yanzu ga kunun mu nan ya nuna. Ga mai buƙatar shan kunu, wanda baya shan siga zai iya sa madara a ciki, wanda kuma yake shan siga sai ya sa sigarsa da ma madara ga mai buƙata, ko ba haka ba ne?
Eh, haka
Saboda haka yanzu bari mu haɗu da mu da ku a ɗakin girki domin mu buɗe baki tare da ku. Ku kasance da mu masoya.
Girkin Sarauniya.
Ya kuka ji kamshin girkin da Auta MG Boy yake yi tare da Sarauniya Hani? Na san dukanku za ku so ku ɗanɗana. Girkin Sarauniya ne yau babban baƙonmu kamar yadda muka ce Auta MG Boy. Na san za ku saurara domin ko ba ku ɗanɗana girkin shi ba, ku ji waƙoƙinsa daga bakinsa, ku gansa zahiri, ku tabbatar da cewa eh lallai shi ɗin ne.
Girkin Sarauniya.
Barkanmu da warhaka, an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, sannan kuma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin ji. Kar ku manta jama'a, ina mai gabatar mana da shahararren mawaƙin nan matashi Auta MG Boy.
Na shiga so, na shiga so, na shiga so, zurfi kamar rijiya. Na faɗi san ki nake zahiri, so nake ki riƙe mini alƙawari. Kina jina ki ce na yi wa albishiri, kuɗin aure nake tarawa daga fandari. Da ke nake kalle ni kamar wani almajiri, biɗa nake akan ki nake ƙoƙari. Akan san ki zan jura a ce mini ko makiri, madubi na idan ba ke to zan bar gari.
Girkin Sarauniya.
Marabanmu zuwa ga ɓangaren Maltina Happiness Wheel, bi ma'ana tayan farin ciki na Maltina. Ba kura zai waina, sannan kuma duka abin da Allah ya bashi courtesy Maltina za mu ɗauka mu miƙa masa, mu ɗan miƙa saƙo ne. Ba kura gare ka, Allah ya ba da sa'a. Idan ka waina duk abin da Allah ya baka za mu ɗauka mu baka daga Maltina. Bismillah. Ya ɗauko wa kansa dardumar sallah. Ina maka murna.
Na godiya.
To, wannan kyauta ta zo gare ka ne courtesy Maltina. Don Allah a tafa wa Maltina. To.
Da farko dai godiya ga kamfanin Maltina masu ƙayatar mana da saita mana maƙogwaronmu.
Ba shakka.
Ina matuƙar godiya gaskiya da wannan kyauta da suka bani na daddumar sallah. I really appreciate. Thank you very much.
Haka iya zuwa ka zauna.
Girkin Sarauniya.
Masu kallo a gida, an ce a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani, kuma ba za ku iya garzayowa cikin wannan zaure domin kuma ku samu abin da Allah ya baku courtesy Maltina. Karin cika ku da yawan surutu, Auta MG Boy mai waƙa tare da Sarauniya Hani suna nan a cikin kicin suna, na san kuna jin ƙanshin, to kuma na gida na tabbata by now kun fara jin ƙanshin. Bari mu leƙa, wai shin yanda Auta MG Boy ya iya waƙa haka ya iya girki? Mu haɗu da ku a cikin kicin.
Ɓangaren buɗe baki, saboda haka addu'an nan dai guda ɗaya tilo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake duk lokacin da ya zo buɗe baki.
Gaskiya ne.
Ita ce bismillahi
Rahmanir Rahim.
Zahaba zam'u wa bitallatil uruqu wa sabatul ajru insha Allah.
Sama'u wa bitallatil uruqu wa sabatil ajra insha Allah.
Ni dai a koda yaushe Maltina ita ce abin buɗe bakina na farko. Dalili ko shine duka kayayyaki na marmari da ake so a dinga buɗe baki da su, su aka haɗa aka yi wannan Maltina ɗin. Saboda haka ni
Bismillahirrahmanirrahim.
bismillah. Gaskiya Allah ya saka wanda ya ƙirƙiri Maltina da alheri.
Gaskiya ne.
To daga nan zan iya yin haka.
Ni wannan ya ishe ni.
Allah.
Wallahi.
Roƙon da su musu son kai. To ga kuma magic cup muna da shi na Maltina.
Na Maltina kenan.
Shi magic cup canja launi yake in aka zuba mai abu mai ɗumi. Ha.
Menene wannan?
Magic.
A'a.
Hey, magic cup.
Magic cup.
Kin ganawa? Yana nunawa?
Ni ma ga na yana ta nuna Maltina.
Magic cup. Saboda haka ne bi ma'ana zan hambaɗa sukari na a ciki daidai misali, sai kuma in ainihin wato hambaɗa bi ma'ana shi gari na madara na, shi kenan sai in motsa shi. Idan na motsa bi ma'ana wannan shine za a ce bi ma'ana sai a ce ba a ba ma yaro ainihin wato mai ƙiuya kenan ko?
Gashi yana ta bayyanar maka da Maltina. Gaskiya ne. Bismillahirrahmanirrahim.
Amma fa Auta MG, idan wannan girkin bai yi daɗi ba za mu gamu da shi. Sarauniya ne? Wallahi girki ya yi daɗi. Auta MG ya yi ƙoƙari. Akwai ƙosai fa.
Girkin Sarauniya.
Godiya ta musamman ga kamfanin Maltina da ta ɗauki nauyin wannan shiri.
Da kuma DMN wato Ɗan Hausawa Media Nigeria. Sannan kuma domin kuma na gida ku kasance tare da mu a wannan shiri, idan kun duba akwatunan talabijin ɗinku za ku ga tambayoyi suna rolling a kai. Saboda haka wa'annan tambayoyi za ku iya amsa mana shi ta yanar gizo-gizo.
Kamar haka za ku iya tarawa a shafinmu na Instagram wato @girkinsarauniya da kuma shafinmu na YouTube channel wato Ɗan Hausawa TV, ko ba haka ba ne?
Haka ne. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, amma ba za mu tafi haka ba, da akwai ɗan wani taɓa kalashi da muka tanada domin ku. Ku biyo mu.
'Yan kallo gare ku.